سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. جماعة مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau uku, yau Laraba, 3 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1445, wanda ya yi daidai da 13 ga watan uku, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2023, inda muke haɗuwa a wannan zawiya ta Ƙadiriya da ke Ƙofar Atiku domin gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a tsawon kwanukan wannan wata na Ramadan. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala shi muna buɗe, muna jagora, ya aza mu ga abin da addaidai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله za mu fara tafsiri na basmala. Malla ya ce tafsirul basmalati. Wannan shine tafsiri na basmala, wato bismillah. Bismillahir rahmanir rahim. Malla ya ce wa'lam, kasan, annaha, cewa ita basmala, wato bismillahir rahmanir rahim, ayatun min ayatul qur'ani, aya ce daga cikin ayoyin Alqur'ani mai girma, ijma'an, bisa ga haɗuwan malamai. Dukkanin malaman duniya ga baki ɗaya sun yi ijma'i, sun haɗu akan cewa basmala aya ce daga cikin Alƙur'ani mai girma, fi suratul Namli, a cikin suratul Namli, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. To wannan dukkanin malaman duniya sun haɗu akan cewa aya ce daga cikin Alƙur'ani mai girma saboda shigowar ta cikin wannan sura ta suratul Naml. Wal ba'u, ba da aka ce bismillahi, bismillahi, wannan ba muta'alliqatun bi mahzufin, wadda ta ratayu ne bi mahzufin, da abin da aka shahi. Dama kamar da aka sani, shi jari da majaruri duk inda ka gane shi to yana da muta'alliki, ma'ana yana da wani abu wanda ya ratayo da shi, wanda ake laƙa shi gare shi, in ma dai fi'ili ko kuma sifa ko masdari. Taqdiruhu iqra'u, abin da aka kaddarawa ta iqra'u, ku yi karatu, bismillahir rahmanir rahim. Aw na qara'u, ko abin da aka kaddarawa ta yi na qara'u, muna karatu, mu'akharan, amma alhali shi na qara'u din yana abin jinkirtawa daga bismillah, daga shi jari da majarurin. Sai ka ce bismillahir rahmanir rahim na qara'u, ko bismillah na qara'u, ya za an kawo na qara'u din an jinkirta shi. Ma'ana dai shi jari, shi wannan ba wadda take ta jarra ce, wato ta yi ta'alluki da wani abu wanda an ka shahi, abin kaddarawa ce iqra'u, ku yi karatu, bismillah.
Ko muna kara bismillah na qara'u, da sunan Allah muke karatu. Da ita wannan ba dama abin da asali ya an rubuta bismi akwai ba, sannan alihi, sannan sini, sannan mimi. To saboda yawan tadawulinta da yawan rubuta ta, to sai aka shahi alihin, sai aka bar shi nan bismillahi, sai aka haɗe su ya zan wannan alihi an jaye shi. Amma idan aka zo ga rubutu na imla'i, to za a sa wannan alihi. Sayyiduna Umar ibn Abdul Aziz yake cewa dawwilul ba'a wa azhiru sina, ku tsawaitar da ba idan za ku yi rubutu na basmala. Yace ku tsawaita ba, kada a yi ta ƴar guntuwa ƴar ƙarama haka, sai a tsawaita ba ɗin nan. Yace wa azhiru sina, ku bayyanar da sini, wannan sini wato in za ka ce bismillahi, to wannan sini kada ka shahe ta, waɗannan haƙora na sini guda uku ka yi ƙoƙari ka hishe su ka bayyana su. Yace sannan ku nisanta tsakaninsu, kada ku haɗe su a haɗe. Sannan wa dawwirul mima, ku kewayar da wannan mimi ɗin, ma'ana ka a ruhe ta ko ka a yi mata ɗan wani abu haka kamar alama, a kewaye ta a hishe ta. Yace ta'ziman li kitabillahi, don girmamawa ga littafin Allah mai girma. To shi yasa kake ganin wato ko littafi za a rubuta, idan za a kawo ayar Qur'ani a cikin littafin, idan ko wani rubutu bai bayyana ba, to in za a rubuta nassin Qur'ani za ka ga an rubuta shi ya hito ga hili. To wannan girmamawa ne ga littafin Allah mai girma. Idan za a rubuta Qur'ani, to ana son a kyautatar da haruffa ne, a kyautatar da rubutu ne, ko wani harafi na Alƙur'ani a bayyana shi yadda yake a rubuta shi, kada a mamace shi ko kada a cakuɗe shi a mai irin ya zan ba a iya ganewa. Duk wanda za ka rubutunka na larabci ka yi, amma idan za ka rubuta ayar Qur'ani to ka yi ta bayyane yadda za a bayyana shi ta. Sayyiduna Umar al-Aziz ya ce wannan girmamawa ne ga littafin Allah mai girma. To na'am, wa zikrul ismi, ambaton ismu da aka yi, aka ce bismillah da sunan Allah, to tabarrukun, dan neman tabarruki aka yi haka nan. Ba a ce billahi rahmanir rahim ba a ce na qara'u billahi ba, misali a ce billahi, sai aka ce bismillah, to dan neman tabarruki da sunan nan na Allah. To shi ku wallahu Allah alamun, wallahu wannan suna na Allahu, shi ko alamun alami ne alal ma'budi, bisa ga wanda ake bauta ma bi haƙƙin da cincimta. Wato Allahu suna ne alami. Abinda ake ce ma alami, kamar yadda Ibn Malik ya ce ismun yu'ayyinul musamma mutlaqa alamuhu ka Ja'farin wa Hirniqa. Yace duk wani suna wanda ke ayyana wanda aka ambata da sunan mutlaƙan sake, babu ƙaidi ko wani iri na makani, kamar sunan ishara babu shi, babu ƙaidi na zamani, zamanin na ‘yan mamazi ko hali ko mustaqbal, babu ƙaidi na takallumi, babu ƙaidi na khitaba, babu ƙaidi na gaiba. Duk uyudu waɗanda aka sauran sunaye alumma wai ma'arifa babu shiga wannan sunan, kawai da an cewa ne to lalle shi na, to shi ake kira alami. Don haka da an ce Allahu to an san Allah ake nufi. To shi Allah shi ne Allahu alami ne ga zatin Ubangiji, alami ne ga zatin Ubangiji. Kamar yadda idan ka ce misali da an ce Zaidu, ka san Zaidu na mallaman nahawu aka ne. Idan an ce wani Abu Zaida na, an san Abu Zaida na mai mukama aka ne. Da an ce wani kaza, aka faɗi sunan wani babban mutum, da an ce kaza to zaka san lalle shi aka nuhi, ba mi ba, ba wani wanda ba shi ba. To shi Allahu alami ne ga zati maɗaukaki, alami ne ga Allah subhanahu wataala, al-ma'budi wanda ake bauta ma bi haƙƙin da gaskiya. To war-rahmanu, shi ko ar-rahmanu sifatun sifa na lahu ga Allahu. Shi Allahu shine suna na zati na Ubangiji. To bai can Allahu, dukkanin sunayen Allah ga baki ɗaya waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah subhanahu wataala yana da suna 99 ɗari ba ɗaya. To dukkaninsu gaba ɗaya sifofi na ga Allahu.
Sifofi na waɗanda ka komawa ga Allahu. Don haka shi Allahu shine alami, sauran dukkanin sifofi ne. To Ar-Rahmanu, shi ku Ar-Rahmanu sifatun sifana lahu gare shi. Wa huwa wanda ake ce ma Ar-Rahmanu manintaha wanda ya tuku ila ghayatir rahmati zuwa ga kai matuƙa ga rahama, wanda rahama ta ta game kowa da komi, bata ƙayyade kowa ba, bata keɓe kowa ba, bata hidda kowa ba, to shi ake kira Ar-Rahmanu. Don haka duk wani mai rahama ba a kira ne Ar-Rahmanu in ba Ubangiji ba, saboda rahama Ubangiji ita ta game kowa da komi. Misali, Allah subhanahu wata'ala ya yi mu mutane, sannan cikin mu akwai musulmi akwai kahirai. Yo mu mutane rahama ne, wala kad karramna bani adama. Sannan bayan haka nan yabba mu lahiya, yabba waɗanda ba musulmi lahiya ba, yabba mumini arziki, yabba kahiri arziki, yabba shi lahiya, yabba kahiri rashin lahiya, yabba mumini dukiya, yabba wanda ba mumini ba dukiya. In rahama ta ta sabko kamar ruwa, a yi gonan musulmi a yi gonan kahiri, babu bambanci. To duk rahamaniya ce ta Ubangiji. Saboda mi? Saboda waton dukkanin rahama ta Ubangiji ta haɗe kowa da komi, to sai wanda a haka nan ake kira Ar-Rahman. Warrahim awahi ita ce ablagu mai kai matuƙa minar rahimi daga Ar-Rahim. Ita arshi Ar-Rahimu bai kai Ar-Rahmanu ba, ya fi keɓancewa daga Ar-Rahmanu. Kamar yadda muke cewa Ar-Rahmanu ne gamammen jinƙai ko kuma mai gamammen kyauta nan duniya. Kyauta ce da alheri ne da falala ce ta game kowa da kowa, babu zaɓi. Saboda duniya wurin Ubangiji ba bakin komi bace, shi yasa aka ba kowa, aka haɗa kowa, ba a bambantawa. Tunda yanzu haka idan ka lissafa waɗanda suka fi kuɗi duniya, sai an lissafa mutum nawa sannan kila a kai ga wanda an musulmi. To saboda duniya ba bakin komi ta ba ga Ubangiji. Sannan in ka diba jin daɗi na duniya da ni'ima ce da sauran dauloli na duniya, sai kaga har yau dai ƙasashen kafiran sun yawa. Hasali ma duk da musulmi ne suna son su tafi su huta, za su tafi ƙasashen na kafirai. To saboda mi? Saboda Allah ya nuna mana ita dai duniya ba bakin komi bace wurin Ubangiji. To shi ko Arrahimu, wato wanda yin rahama da jinƙai abin ya taho gare shi zai yawa, yana tahowa gare shi, yana tai, yana tai, yana tai, to shi ake kira Arrahimu. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya sifanta shugaba sallallahu alaihi wasallama da Arrahim. Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum bil mu'minina raufur rahim. Annabi kenan sallallahu alaihi wasallama, saboda annabi shine mahi jinkan al'umma baki ɗaya sallallahu alaihi wasallama, shine mahi tausan al'umma baki ɗaya sallallahu alaihi wasallama. Asali ma Allah subhanahu wataala ya kira shi da rahama, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To annabi sallallahu alaihi wasallama saboda yawan turguwar rahamar gare shi, shi yasa ake kira ne da Ar-Rahim. Na'am. Warrahimu, shi ko Ar-Rahimu ablagu shine mahi kai matuƙa minar rahimi daga Ar-Rahim. Shi ko idan aka ce Ar-Rahimu, to shi ko an ƙara kamar maci abin aka ce dudda da wanda ya taɓa yin rahama ko da so guda ga rayuwa ta, ana kira ne Ar-Rahimu. Ko da so guda ka taɓa yin rahama, to ana kiran ka Ar-Rahimu. Amma ba za a ce maka Ar-Rahimu ba sai abin na yawan tuzguwa gare ka. To shi yasa Allah ya bide mu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shelanta ce Ar-Rahimuna yarhamuhumur Rahman. Ar-Rahimuna jam'u rahim, yarhamuhumur Rahman. Allah annabi ya shelanta ka zan mai jin kai ko da so gudana ga rayuwarka. Ittaqun nar walau bi shiqqi tamara. Ka zama mai jin kai ko da so guda ga rayuwarka domin ka shiga cikin wannan layi. Na'am. Wannan shine a shi yasa kake ganin waton ita wannan rahama ta Ubangiji da Allah subhanahu wataala ya sauko ga bayi ne wadda ya gami, shi yasa har suka ce da aka ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa, wato da aka yi batun istiwa'i tunda al'arshin Ubangiji shine mafi girman talitta Allah ga baki ɗaya.
To ce wanda aka yi Ar-Rahmanu alal arshi stawa, wannan istiwa'i da Allah ya akan al'arshi da amana wadda ta cincimta gare shi, to sai aka ce Ar-Rahmanu, wannan ya nuna Allah Ubangiji gaba ɗai dukkanin talitta gabaki ɗaya suna ƙarƙashin rahama ta Ubangiji. Ba a ce Allahu alal arshi sawa ba, sai aka ce Ar-Rahmanu, aka kawo wannan sifa ta rahmaniya. Allah ka haɗa mu cikin rahama Ubangiji. Na'am. To ita wannan bismillah, Annabi sallallahu alaihi wasallama, wani da ake ce ma Abu Tamimata al-Juhaimi yana inda Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce ta isa shaytan, tar da shaytan. Wai shi yana son shi tar da shaytan da irin hali ne, da irin ayyuka ne, da irin halaka mutane da ya kai da cuta su cikin abubuwa na sabon Allah. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama la taqul zalik, sai ya ce kakkace haka nan, fa innahu yata'azamu indahu. Haka da kake cewa ko haka da kace abin na yana ta'azumi, yana girmama, yana jin girma akan haka nan. Tunda shi yayi alƙawari ya ce na rance da zatin ka sai na halaka su gabaki ɗaya. To wanda duk ya ce sai ya halaka ka ko sai ya yi ma sheri ko ya yi ma wani abu, yadda ka ƙara ni zai ji daɗi zai ji. To sai Annabi ya ce kakkace mai haka ne, walakin qul bismillahir rahmanir rahim, kace mai bismillahir rahmanir rahim. Ita abbai so hatta yasir, fa innahu yasghur hatta yasira aqalla min adh-dhubab. In kai mai bismillah to zai kafa lalacewa, shina karamta, shina karamta, shina karamta har ya zama mahi karamci daga kuda, inji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Don haka yasa aka ce dukkanin wani al'amari ma'abucin kula ga addini wanda ba a fara shi da bismillahir rahmanir rahim ba, to haƙiƙa mai katsatsa albarka ne, inji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Haka sai a kula duk abin da za a fara a kori shedan. Daga cikin korar shedan bayan ta'awuzi kuma akwai karanta bismillahir rahmanir rahim, wannan kalma bai son ta. Allah subhanahu wataala ya muna muwafaqa. Malla ya ce suratul Fatihati, wannan sura ita ake kira wadda za mu karanta, wato suratul Fatihati. Makiyatun, makiya ce, ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana Makka kafin hijira aka sabkashe ta. Aw madaniyatun, koko madaniya ce. Wannan cewa makiya ce shine kauli na Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, kuma shine kauli na Qatadatu da sauran sahabbai da tabi'ai da sauran wato da sauran mallamai. Koko madaniya shine kauli na Mujahidu, Abu Huraira da Mujahidu da Ata ibn Yasar. Idan aka ce makiya ko madaniya, ana nufin surar da koko surorin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yana Makka an kasabkashe su. Madaniya kuma surorin da yana Madina aka sabkashe su bayan hijira kenan. Shi na Mallam Abdullahi aka cewa makiyuhu ma qabla hijratin nazal wa madaniyuhu wal madaniyu ba'dahu bihaythu hal. Makiyuhu, makki na Alqur'ani, ma qabla hijratin nazala, abin da ya sabka kafin hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama da Makka zuwa Madina, bihaythu halla, duk inda ya sabka. Ko da Annabi sadda yana Da'ifa Qur'ani ya sabka, sadda ya tafi Da'ifa, to wannan in dai har Qur'ani ya sabka yana Da'ifa, to maki za a ce mishi. Haka nan madani bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama bi haythu halla, shi ma duk inda ya sabka. Ko da lokacin da aka yi Fathu Makka ne ayar Qur'ani ta sabka, to tunda an riga an yi hijira an taso da Makka an dawo Madina, to abin nan da ya sabka Makka lokacin Fathu Makka, ko abin da ya sabka a yaƙin Tabuka, ko abin da ya sabka Uhudu, ko abin da ya sabka wuraren wasu yaƙoƙa, to duk dai madani za a ce mishi, ba za a ce mishi makiyi ba. To sannan shi adadi na ayoyin Alƙur'ani da adadi na makki ko madani, a adadi na ayoyin Alƙur'ani da adadi na haruffan Alƙur'ani da adadin kalmomi na Alƙur'ani, to dukkaninsu abubuwa ne waɗanda mallamai sun yi saɓani gare su.
Musamman ayoyi na Alƙur'ani, malamai sun yi saɓani gare shi mai yawa, wasu su ce kaza, wasu su ce kaza, wasu su ce kaza. To amma kuma saɓanin abin da ake son a kula da shi, wato ba ana nufin waɗannan sun ce wannan sura ayoyinta misali 135, wasu suka ce da 36, wasu suka ce da 37. To ba ana nufin akwai wasu ayoyi da wanda ya ce 137, to shi ko wanda ya ce da 35 aya biyu sun ɓace kenan. A'a, ba shi aka nuhi ba. Ana nufin akwai wasu wurare waɗanda wasu sun ƙidaye su aya, ƙarshen aya, wasu ba su ɗauki aya ba ne. To nan ne wannan saɓanin yake. Kakka aza ko ana nuhin shi su mutanen Kufa sun ce nan wannan sura aya kaza ta, su ko mutanen Madina sun ce wannan sura aya kaza ta, don haka muna da aya biyu nan cikin adadin mutanen Kufa, adadin mutanen Madina sun ƙara aya biyu, mutanen Kufa sun rage biyu, ko mutanen Kufa sun ƙara biyu, mutanen Madina sun rage biyu. A'a, ana nufin ga ma'aza ta aya fawasilu, nan sun ce ƙarshen aya na, wasu sun ce a'a ba ƙarshen aya ba ne. Don haka saɓanin ba yana nuna wai akwai wani ragi na wata aya ta Alƙur'ani ba. Aw ba'dha, ko sashin, waton sashen ta ita Fatiha makkiyun na, wa ba'dha sashen ta madaniyun na. Ko suka ce da bakin alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, to nan ne makki. Da baki ihdina siratal mustaqima, siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin, to shi madaniyina. To amma dai wannan kauli mallamai ba su ta akai ne ba. Abinda yake dai tabbatacce cewa ita wannan sura ta Fatiha makkiya ce, saboda faɗa Allah subhanahu wata'ala, wa laqad atainaka sab'an minal masani wal qur'anal azima. Wannan aya tana cikin suratul Hijri. Suratul Hijri kuma da ittifaqin mallamai makkiya ce, ita ba ta da saɓani, makkiya ce. To wannan aya kuma tana nuhin, tana ishara ga an ba Annabi sallallahu alaihi wasallama Fatiha. Wala qad atainaka sab'an minal masani, haƙiƙa mun baka wato ayoyi bakwai abin biyun ta abin kunkomawa. Wal qur'anal azima, wasu suka ce ma shi ma al qur'anal azima din yana daga cikin sunayen Fatiha, kamar yadda za mu yi bayani gaba insha Allah. To da wannan aya suka ce lalle Fatiha, an nuna Fatiha kenan makkiyata. Allah subhanahu wata'ala bai cewa ya bashi abin da bai riga ya bashi ba. Wala kad haqiqa wallahi mun baka atainaka sab'an minal masani. To ba a bashi ba kuma ana cewa an bashi. Wannan ya nuna to wannan aya kuma makkiya ce, wannan sura makkiya ce, suratul Hijri. Don haka ita dai Fatiha makkiya ce, wannan shine mahi shahara, kuma shi yasa Mallam Abdullahi ya fara kawo ta. Wahi ita sabu ayatin, wato ayoyi ne guda bakwai, ayoyinta guda bakwai ne. To su ma dai mallamai sun yi saɓani akan haka, sun ittifaki akan aya bakwai ce. Inda saɓanin yake, shin fa bismillah tana daga cikin ayoyin Fatiha ko ba ta ciki? Waɗanda suka ce bismillah tana cikin ayoyin Fatiha, wato sai ka ce bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wannan Kufawa kenan. Arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqima, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, bakwai kenan. To su kuma madaniyai suka ce a Fatiha su a bismillah ba ta daga cikin ayoyin kowace sura daga cikin Alƙur'ani, kamar da Imam Malik ya tafi akai. Iyaka dai aya ce wadda ake fara kowace sura daga cikin surorin Alƙur'ani da ita, kamar Fatiha ce ta kowace sura, ba ta cikin sura ta ba ta zama aya cikin farkon kowace sura ta Alƙur'ani. Amma dai sun yi ijma'i akan aya ta cikin Qur'ani cikin suratul Naml, kamar wanda muka yi bayani. To Sai suka ce to sun ruwan ayoyin Qur'ani tunda an ittifaki akan bakwai ne ayoyin Fatiha. To in ka ce bismillahir rahmanir rahim kai Fatiha kenan. Sai ka ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Na aya ghayr siratal ladina an'amta alaihim. Wannan kuma Imamu Nafi'i zaka ga ya tayi akan haka nan, tunda shi ma madaniyi ne, shi yasa kake ganin dukkan littattafanmu na riwayar Warshu zaka ga akan wannan tsari suke. Zaka ga idan an kawo ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim, zaka ga an yi aya wurin. To wannan ya nuna bismillah ba aya ce daga cikin Alqur'ani ba. Kuma wannan Qur'ani da shi mai jan karatu yake karatu da shi, za ka ga wurin bismillah ba a sa aya ba. Amma idan ka ɗauko Qur'ani na Hafsu, za ka ga wurin bismillah an sa aya, saboda su Kufa sun tafi akan cewa aya ce daga cikin ayoyin Fatiha. Na'am. Man wahiya al-masani, ita ce kuma al-masani, wato abin biyun tawa wadda ake karantawa sau biyu cikin kowace sallah, cikin raka'o'i biyu na sallah, wato asab'ul masani, ayoyi guda bakwai waɗanda ake biyun tawa ga kowace sallah, raka'a biyu duk a sallama, ko raka'a biyu sai an karanta Fatiha sau biyu. Wannan yana daga cikin sunayen ta, wato asab'ul masani. Wal fatihatu, Fatiha fil asli ga asali masdarun masdari ne, summiya bihi awwalu ma yuftatahu bihi shay'u, wato masdari ne wanda aka ambaci farkon abin da ake fara abu bihi da shi, shi ake kira al-fatihatu. Yani al-fatihatu duk abin da ake fara abu da shi to ana kira ne da al-fatiha. Shi yasa aka kira Fatiha da al-fatihatu, saboda ita ce aka fara Alqur'ani da ita, aka fara karatun Alqur'ani, ko Qur'ani ya fara da ita. Na'am. Summiyat bizalika, summiyat biha lil bad'i bi kitabatiha, ni sai bata mai ce summiyat zalika, summiyat biha. Yau an ambace ta biha da wannan suna na Fatiha lil bad'i, saboda farawa bi kitabatiha da rubutunta fil masahif, cikin masahif na Alqur'ani waɗanda an ka rubuta, wa qira'atiha da kuma farawa da karatunta fi salati, cikin sallah. Idan mutum ya kabbarta sallah, abin da zai fara karatu shine Fatiha. Wa yuqaddaru, ana kaddarawa fi awwaliha, ga farkonta ana kaddara qulu alhamdulillah. Qulu, ku ce alhamdulillah. Yanzu alhamdulillah shine maqulul qawli wanda ake kaddarawa. Wa huwa, abin da ake kira alhamdu, as-sana'u, yabo, alal jamil, akan kyakkyawan aiki, al-ikhtiyari, na zabi. Wato abin da ake kira alhamdu, wato kayi yabo ko kayi godiya ko kayi yabo akan kyakkyawan abu, abu mai kyau wanda ya zan ikhtiyari. Abinda ikhtiyari na zaɓi wanda kai kana kai tasabbubi gare shi. Kamar misali ka yabi mutum saboda ilimi ne, ka ce hamidtu zaidan ala ilmihi, na gode ma Zaidu koko na yabe shi akan ilimi ne da Allah ya bashi. Ai ilimi kaga takassubi ne na yi, shi ya tasabbubi, yadda ya faɗi ya faɗi ya tashi ya shiga nan ya fita nan, ya yi rashin kwana, ya sha wahalar damana da ta bazara da tami, har Allah subhanahu wata'ala ya bashi. Haka mutum wanda adda dukiya wanda yake taimakon addini da al'umma da ita, kaga takassubi na ya tasabbubi yayi, ya tahiyan ne ya faɗi ya tashi ya shiga nan ya fita nan ya tahi can ya shiga can ya fita nan, har ya tara dukiya. To haka neman mulki, mutum ya tashi ya faɗi tashi ya shiga nan ya fita nan ya yi kaza ya yi kaza, har Allah subhanahu wata'ala ɗauki mulkin ya bashi. To wannan shi ake yabo, abin da ya zan ikhtiyari na. Kana iya zaman ka kake bi dace. Ai mutum na iya zama ne ya ki neman ilimi, mutum na iya zama ne ya ki neman dukiya, mutum na iya zama ne ya ki neman mulkin.
To kaga wannan ikhtiyari na. To nan ake kira alhamdu, gare shi ake cewa hamidtu zaidan ala ilmihi, ko hamidtu zaidan ala malihi, ko abin da ya kama da haka nan. Amma ga abin da ya zan ba ikhtiyari na ba, mutum bai da zaɓi gare shi, kamar Allah subhanahu wata'ala ya ba mutum kyawun talitta, to ba za ka ce hamidtu zaidan ala husnihi ba. Saboda mi? Saboda husnu, kyawo na hali ko kyawo na talitta, ba ikhtiyari ba ne, abu na wanda Allah ke ba mutum, baka da shiga gare shi, ba kai ka tasabbubi ne, da baka da shi ka to ka yi tasabbubi ne, ka tayi ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka gane, ba kasbi ne za ka yi ba. To shi yasa shi na ya ce abin da ake kira alhamdu, wato as-sana'u alal jamil al-ikhtiyari min ni'matin, na wata ni'ima wadda Allah subhanahu wata'ala ya ma, aw gairi hakuku watatta abin da kai takassubi ne, kai cirwa ta kai tasabbubi ne, kan neme shi haka same shi. To rabbil alamin, ubangijin talakai, maliki, mamallakin jami'il khalqi, dukkanin talakai. Rabbu, wato abin da ake ce ma rabbu, wato as-sayyidu ko al-maliku ko abin da ya kama da haka nan, wato shugaba ko mamallaki da dai sauran kalmomin da ka taradufi da su, shi ake kira a rabbu. To kalmar ar-rabbu da ma'arifa ba za a faɗe ta ga kowa ba sai Allah subhanahu wata'ala. Amma mutum wanda amma abucin wani abu, kamar mai gida, ana ce mishi rabbud dari, ayi idafa, ko a ce rabbul mali ko rabbus sayyidi, ubangijin bawa. Kana da bawa wanda kai an mai gida ne, to ana ce maka rabbu sayyidi, ko rabbud dari, ko rabbul baiti, ko rabbul mali. Amma ar-rabbu da ma'arifa, to sai Allah subhanahu wata'ala, wanda amma abucin rububiyya, wanda ya talici mutane, ya talici talita ga baki ɗaya, kuma ya yi renonsu, ya yi tarbiyyarsu har suka samu kansu irin yadda suke yanzu. Kowane muna ai ganin kanmu muka yi haka, duk da yadda kake karuwa baka sani ba, baka san sadda jikinka ka karuwa ba, baka san sadda hankalinka ka karuwa ba, baka san yadda kaskanin haka ɗai ka samu kanka, kuma nan gaba kuma za ka samu kanka ba haka ɗin ba. Wa minhum man yutawaffa qablu wa minhum man yuraddu min qablu wa minhum man yuraddu ila ardhil umur. Akwai wanda ake kashewa kahin haka, kahin ya zama wani. Akwai wanda za a kai shi har ila arzalil umur, har ya sai ya tsuha, ya zan bai iya komi, bai iya taɓuka komi. Na'am, shine ya ce malik al'alamin, talaka. Abin da ake kira al'alamu, waton duk abin da ba Allah ba. Al'alamu kullu ma wallahi, duk abin da ba Allah ba, tun daga al'arshi har zuwa shinhiɗar ƙasa, kamar yadda Shehu Usman ya bayani, ya ce al'alamu kulluhu min arshihi ila furshihi hadisu wa sani'uhu huwa Allah ta'ala wa huwa ta'ala wajibul wujudi. Yace alama gaba ɗaya, tun daga al'arshin Allah, wanda shine mahi girman halitta Allah baki ɗaya, har zuwa ga furshi ƙarƙashin ƙasa, to ga baki ɗaya wato farari ne Allah subhanahu wa ta'ala ya yi su, kuma shi ka kula da su. Maliki, mamallakin jami'il khalqi, dukkanin talitta Allah subhanahu wa ta'ala. Ar-Rahmani, mai jinƙai ne ga mammin jinƙai la jami'i, ga dukkanin khalqihi, talitta ta ga baki ɗaya. Ar-Rahim, mai keɓaɓɓen jinƙai lil mu'minina, ga mu'minin ranar alƙiyama. To shi yasa aka ce Ar-Rahim nan, saboda kaga ai Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce bil mu'minina ra'ufur rahim, amma bil mu'minina, banda ga kahin rai. To shi ko Ubangiji ranar alkiyama wannan sifa ta rahimiya zai ta halli da ita. Allah subhanahu wata'ala, sai waɗanda suka yi imani, suka bi shi, suka yi mishi da'a, to su za su samu rahama Ubangiji. Amma duk wanda ba shi ba, to fa zai haɗu da fushin Ubangiji. Allah subhanahu wata'ala ya samu cikin rahamati. Malike, mamallakin yawmiddin, ranar sakamako, ay yawmil jaza'i, ranar sakamako, wa huwa shine yawmul qiyamah, ranar alqiyama. To can da aka ce rabbul alamina, wato mallan ya ce maliki jami'il khalqi, mamallakin dukkanin talikai. To akwai waɗanda ka ganin rabbul alamina ba dukkanin talikai gaba ɗaya aka nihi ba, Kamar Sayyiduna Abdullahi ibn Abbas ya ce ana nuhin al'insu wal jinnu kawai, mutane da aljannu haka ya ce. Saboda mi? Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Yace Ubangiji tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Wato Ubangiji wanda ya sabkar da alqur'ani ga bawa ne don ya zamo mai gargaɗi ga alamuna ko lil alamina. To mai gargaɗi gare su na ana nuhin khidaba ta takallufi, shi kuma ya rataya ga nau'i biyu na talitta, mutane da aljannu. Su Allah ya khidaba da su da abin da ya shahi takallufi. Su aka lizim, aka wajabta ma aiki, aka farlanta ma aiki, duk wanda ba su ba mai da'a ne kawai. Mu muna yi ne akan takallufi, in mun bauta ma Allah mun yi mishi da'a, Allah zai saka mana. Idan mun saba mishi, idan mun saba mishi, idan mun saba mishi, za mu haɗu da hushin Ubangiji. To shine Abdullahi ibn Abbas ya ce rabbil alamina na ana nuhin wato mutane da aljannu. Amma dai abin da jumhuri yake akai ne wannan tafsiri da Mallam Abdullahi ya kawo. Maliki yawmiddin ay yawmil jazaa'i, ranar sakamako, wa huwa shine yawmul qiyamati, ranar alqiyama. Yini na alqiyama ita ce ranar sakamako. Abinda yasa aka ce mata yawmuddini, saboda rana ce wadda Allah subhanahu wata'ala ke saka ma kowa da abin da ya wada. Dama addinu adda'atu, abin da ake kira addini shine da'a. To duk da'ar da ka yi nan duniya, duk abin da ka bauta ma nan duniya, duk abin da ka wa biyayya nan duniya, to ranar alkiyama Allah zai saka maka. Shi yasa aka ce mata yawmuddini, saboda duk abin da ka wa biyayya, duk abin da ka wa da'a, shi Allah zai saka maka. Idan kawa Allah da'a, ka yi mishi biyayya, ranar alkiyama Allah zai saka maka. Idan kuma ka bauta ma wani Allah, ko ka shagaltar da rayuwarka ga biyar duniya, to ranar lahira ne za ka ga sakamakon abin nan da kawa biyayya, Allah zai saka maka. Wa huwa yawmul qiyamati, shine ranar alqiyama. To walam ma zikira, lokacin da aka ambaci alhaqiqu wanda an macincimci bil hamdi yabo da yabo, wa wasifa aka sifanta shi bi sifatin da sifofi ta mayyaza da ya bambanta biha da su an gairihi daga wani ne, shine Allah subhanahu wata'ala, zamani ar-rahmanir rahim, zamani rabbul alamina, shine ar-rahmanir rahim, ar-rahmanir rahim ko maliku yawmiddini. Waɗannan sifofi ne waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya bambanta su daga kowa, babu wani mutum wanda zai zo ya ce ma shi a haka, babu shi, babu wanda zai ce ma shi a haka. Na'am, na'am. To ta'allaqa al-ilmu bi ma'lumin mu'ayyanin, waton sai sani ya rataye bi ma'lumin da wani wanda an ka sani, mu'ayyanin wanda an ka ayin da yake ayyananne. An ambaci Allah subhanahu wata'ala da uluhiyya tai, shine alhamdulillah, sannan aka ambaci rububiyya tai, sannan aka ambaci sifofi ne. Ashe kenan wannan Ubangiji wanda ya sifantu da waɗannan sifofi waɗanda babu mai iya sifantuwa da su in ba shi ba, to lalle mun riga mun san shi. Allah shine macancancin bauta, sannan shine wanda an ma'abucin rububiyya, sannan shine ya sifantu da waɗannan sifofi masu kyawu waɗanda mun ka yi mi, waɗanda muka ambata. To don haka sanin mu sani yara ta yi gare shi, an riga an san shi kenan. To fa huɗe ba sai an kai khidaba bi qaulihi da zance ne da ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka na'budu, aina iyyaka kai kaɗai na abudu muke bauta ma, aina khussuka muna keɓance ka bil ibadati da ibada, ai kai kaɗai muke bauta ma, babu wani Ubangiji wanda muke bauta ma. Saboda me? Saboda an riga an san ubangijin. To sai aka yi magana aka ce to lalle kai Ubangiji wanda an masifanci da waɗannan sifofi, wanda ya cincimci a bauta ma, to lalle ko ashe saboda sifantoka da waɗannan sifofi, to lalle kai ɗaya ka cincinci a bauta maka. To wahiya abin da ake kira ibada, ghayatu kai matuƙa alkhudu'i kankantar da kai ga Allah. Ya ma haza sha'anuhu, ya kai wanda al'amari ne haka shike. Wa iyyaka sannan kai kaɗai nasta'inu muke neman taimakon ka alal ibadati bisa ga ibada. Kai kaɗai muke taimako na ka taimake mu akan bauta maka.
Ya zan ba mu bauta ma waninka ba, kai kaɗai muke taimako akan wannan ibada, ka ba mu ƙarfi, ka ba mu iko, ka ba mu dama akan bauta maka. Wala takunu, ba ta zama, illa bi ma'unatin, sai da taimakon minka na daga gare ka. Ihdina sirata, Allah ka shirye shi mu as-sirata, tafarki, al-mustaqima, da daidaitacce. Wa yubaddalu, ana hurhuruwa, minhu, daga ihdina siratal mustaqima ko as-sirata dinna al-mustaqima, ana hurhuruwa gare shi badala kullum, badali na gaba ɗai. Shin mina na as-siratul mustaqim? Shine Allah sai ya faɗa mana abin da as-siratul mustaqim ka cokam ita ce siratal ladina an'amta alaihim, sirata tafarkin alladina waɗannan an'amta da kai ni'ima alaihim bisa gare su, bil hidayati, da shari'a, ka shirye su ga tafarki wanda amma da yake na musulunci, wal istiqamati, da daidaituwa akan da'a kai zan sun doge akan da'a ka, minan nabiyyi, su ne daga annabawa, wasiddiqina, da siddiqai waɗanda ba annabawa ba, wato manya-manyan bayan Allah salihai, wanda yake shugaban su shine sayyidina Abubakar ne Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, wa shuhada, da shahidai waɗanda suka yi shahada wurin ɗaukar kalmar Allah, wanda suna da daraja babba wurin Ubangiji, wa salihina, da salihai, salihan bayi waɗanda ba waɗannan ba. Allah subhanahu wata'ala ya kasa mutane guda huɗu bayan Allah: daga annabawa sai siddiƙai sai shahidai, shahidai waɗanda suka yi shaida, waɗanda suka yi shahada wurin ɗaukar kalmar Allah, wa salihina, da salihan bayan Allah. Wasu raɗuhum, abin da a hanyar su, huwa shine millatul Islami, addini na musulunci. Dukkanin annabawa ga baki ɗaya wato suna bisa ga addini ne na musulunci, babu wani addini ba na musulunci ba. Allah subhanahu wata'ala yana cewa inna dina inda Allahil islam, haƙiƙa addini wurin Allah shine musulunci. Don haka idan ana magana addini to babu wani addini, amma dai akwai shari'a. Annabi Musa an turo shi da shari'a wadda ta taho cikin Attaura. Annabi Isa an turo shi da shari'a wadda ta zo cikin Zabura da kuma Attaura ita kanta, wadda ta cikin Linjila. Sannan Annabi Dawudu shi ma an turo shi da shari'a da wa'azi wadda ita kanta dai tana nan cikin Zabura kuma da kuma Attaura ita kanta. To dukkaninsu shara'i'u ne. To da shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallama ta taho, to gaba ɗaya sai ta shahi waɗannan shara'i'u waɗanda ba nashi ba. Gairul maghdubi, wasu waɗanda ake hushi alaihim akan su, humul yahudu, su ne Yahudawa, waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya hushi da su kuma ya la'ance su, wato saboda irin abubuwan da suka dinga yi na saba ma Allah da take haddodin Allah da kuma saba ma manzanni da jayayya da suka kai har kai ga kashe su. Wala dallina, haka nan banda batacci, wa humun nasara, su ne nasara. Su Yahudawa sun sani mallamai ne, amma suka kebi saboda sun san shari'a, sun san hukumce hukumce, duk abin da suka yi su bisa ga sani suka yi shi. Shi yasa Allah ya ce ya yi fushi da su. Su ko nasara ba su sani ba, ba mallamai ba ne. Shi yasa Allah ya ce musu batacci, suka ɓace daga tafarki wanda a daidaitacce. Izdan ɗariƙatu, hanyar ahlul islam, mutanen musulunci, mushtamilatun, wadda ta tattara ce, alal ilmi, bisa ga sani, bil haqqi, da gaskiya, wal amali, da aiki, bihi, da shi. An san gaskiya kuma ana aiki da shi. Wannan shine abin da sun karasa. Sun san gaskiya amma ba su aiki da ita. Shine ya ce wal yahudu, su ko hudiyawa, alimu, sun sani, wa abo, suka ƙi al'amal, aiki, bi ma alimu, da abin nan da suka sani. Fassa haƙu, sai suka cincimci alghadaba, hushi na Ubangiji. Wanda nasara, su ko nasara, dallu, sun ɓace, su ba sani ba, ba sani ba. Su shari'a an taho musu da Attaura wadda mahi Linjila wadda mahi yawa ba hukumce hukumce a cikin ta ba. Duk hukumce hukumcen da mahi yawa waɗanda suke amfani da su cikin Attaura, shi yasa kaka ji ana cewa tsohon alƙawali, ita ko Linjila sabon alƙawali. To alhamdulillah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.